Idan ba duk al'umman da ta samu wannan, ina jin insha Allah za a yi al'umma mai kyau kuma za a samu a ci gaba insha Allah a cikin al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa muka kasa wannan ƙungiya kashi biyar ɗin nan da na lissafa. To, a wannan kashi ɗaya ne daga cikin kashe-kashen ayyukan ƙungiyar nan. Mun samu nasara mun koyar da matasa sana'o'i kamar yadda ƙila an dai ga ɗan kaɗan. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukanmu. Kusan duk shekara muna irin wannan aikin domin mu ga cewa mun fitar da al'umma a cikin wani ƙunci. A wannan sana'an, kamar ni misali, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka koyar da sana'ar nan. Kuma na koyi wannan sana'ar ne kaɗai ba wai don ni in iya in je in samu kuɗi da ita ba, a'a, in koya ma wasu su zama cewa sun zauna da ƙafansu. Kuma alhamdulillah mun yi iya ƙoƙarinmu wannan ya samu. To, da wannan zan yi amfani da wannan daman in yi kira ga 'yan uwana matasa da kada ka tsaya ka ce kai ba za ka iya ba da gudunmawa a cikin al'ummanka ba. Baka san wani lokaci ba ne Allah ya baka. Ƙila ka kusa mutuwa baka sani ba. To, duk abin da Allah ya baka wannan daman, ka yi ƙoƙari ka utilizing wannan daman da Allah ya baka a wurin aiki na alkhairi. Dukkanin members ɗin kuna gani, ina tunanin ba wani mutum wanda za a ce ai wancan kana gani shi mai kuɗi ne. Dukan mu talakawa ne. Dukkan mu muna fafutuka ne ta yaya za a yi mu taimaka wa iyalinmu, sai a ciki sai mu ɗan cire wani abu sai mu ba ƙungiya. Sai kuma kaɗan daga cikin mutane waɗanda suka fahimci ayyukanmu suna ba mu gudunmawa. Ba zan taɓa mantawa da Malam Yusuf Abdullahi Gidan Ruwa ba, wanda shi ne mutum na farko da ya fara taimaka mana a wannan ƙungiya. Sannan ba zan manta da Alhaji Ibrahim Umar, chairman, assistant chairman na Nasruddin, sa'an nan maji daɗin ƙarafunan ƙasar Hausa a Yaffa kuma muka ba shi a jagaban wannan ƙungiya, wanda shine shugaban patron na wannan ƙungiya. Sa'an nan ba zan manta da Alhaji Aliyu Muhammad ba, yana ɗaya daga cikin mutanen da koyaushe muka neme su suna ba mu gudunmawa. A taƙaice, kar in cika ku da labari surutu, muna gode wa kowa da ya zo nan gurin. Sa'an nan ba zan taɓa mantawa da Honorable Bashar Musa Ibrahim, wanda ya taso all the way tun daga Niger State ya zo don ya halarci wannan taron, kuma ya yi ƙoƙari sosai a tafiyar da wannan taron. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Sarkin Malali Alhaji Injiniya Adam Ibrahim, wanda uba ne gaskiya na gari, ya mana ƙoƙari sosai a wannan unguwan. Lokacin da muka zo mai da form, muka ce mai muna so mu gabatar da program, mun zo da form guda 100, muka ce za mu ba shi 50, ya ce ina, ai 100n nan ma da muka zo da shi sai mun ƙaro. Muka dinga dragging da shi har ya ansa 50 ɗin, muka wancan da shi. Sannan shi ya neman mana inda za mu yi karatun nan, kuma ya tsaya tabbas sai an ba mu wurin. Alhamdulillah, kuma an ba mu, mun yi karatu da shi, mun yi karatu sosai. Kuma masha Allah, abin da ɗalibai suka koya, ina jin sai dai a sa albarka. Na gode, ina jin a nan zan tsaya. Ina da abubuwa da ya kamata in faɗa da yawa, amma lokaci ba zai ba da dama ba. Na gode, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda ka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, muna godiya shugaban wannan ƙungiya mai albarka ko gidauniya. Kamar yadda muka ji, ya ba da takaitaccen tarihi na wannan ƙungiya, wanda kusan shekarunta 20 da kafawa, wanda ta dukufa ganin koya ma ɗalibai sana'a da inganta samun ilimi da kuma yaƙi da miyagun ɗabi'u cikin al'umma, musamman shaye-shaye da sauransu, wanda ya zama ruwan dare gama duniya. To, muna fata da wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ya musu jagora. Kuma na so a ce akwai 'yan siyasar mu a wannan wuri, in ce to ga irin ayyukan da ya kamata 'yan siyasa su dinga yi wa al'umma. Ba a Ka gina al'umma amma ba ilimi. Idan ka gina al'umma kuma babu ilimi, to al'umman ba za ta samu saiti ba. Idan kuma aka ce al'umma sun kasance suna shaye-shaye, to ƙarshe al'umman ta mutu mutuwa wanda ba za ta taɓa farfadowa ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya ma wannan ƙungiya jagora. To kafin mu tafi zuwa ga abu na gaba, let me use this opportunity to acknowledge the presence of the Vice Principal Admin of this great school, in person of Sheikh Uthman Thani. Please, let's put our hands together for him. Thank you for honoring our invitation. May Almighty Allah reward you abundantly, and may He takes you back to your destination at the end of this program. Masu girma manyan bakinmu, a daidai lokacin da ake gudanar da wannan taro, mun samu halartar wasu daga cikin zakakuran manyan malumanmu waɗanda muke alfahari da su. Ɗazu na ce akwai malami na da ya koyar da ni lokacin da na fara karatu a year 2000, Malam Suleiman Aliyu, a ɓangaren boko. Sannan kuma akwai malamai na na addini waɗanda su ne ginshiƙin rayuwa, suke haskaka mana gaba, mu samu rayuwa mai kyau, mu zauna lafiya, mu bauta wa Allah, mu mutu mu shiga aljanna. Muna tare da mai girma Sarkin Malaman Doka, Malam Kasim Ibrahim, muna maka barka da zuwa wannan wuri da kuma fatan alkhairi. A tare da shi kuma na ga ɗaya daga cikin malamai wanda kullum nakan yi tsokaci akan wannan bawan Allah. Ban taɓa zuwa wani taro a Keke ko Ɗan Bushiya ba tare da na ga wannan bawan Allah ya zo ba. Har nake addu'a Allah ya bani lafiya irin nashi. A matsayina na mai magana, wata ran za a gayyace ni, rashin lafiya hana ni zuwa, amma wannan bawan Allah, Allah mai baiwan lafiya, ban taɓa zuwa taro ba sai na gan shi ya zo wurin nan, ya yi jawabai, ya ƙarfafa gwiwa, ya ɗau gudunmawa ya bada. Har nake masa tsiya in ce ga ilimi ga kuɗi, sai na tuna wata aya da Allah ke cewa: "Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu zul fadl." Muna tare da Alhaji Buba Musa Chul, ina gani tun da kaji Chul, Maiduguri ne ko? Shine Secretary General, wato babban sakatare na wannan kungiya mai albarka. Muna maka barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Shi ma a yi masa tafi na girmamawa. Muna tare da Alhaji Usman Turakin Kujama, shi ma muna masa barka da zuwa wannan wuri da kuma fatan alkhairi. Akwai Alhaji Ibrahim Saleh, wanda shi ne mataimakin babban sakatare na wannan kungiya mai albarka. Muna maka barka da zuwa. Akwai jami'in tsare-tsare da shirye-shirye, organizing secretary, Alhaji Abdullahi Haruna, shi ma muna masa barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Sannan muna tare da babban ma'aji na zone, wato Alhaji Mustapha Abdulwahab, shi ma muna masa barka da zuwa. To akwai iyayenmu mata, an ce in ba ku ba gari ko? Idan kun yi yawa gida yayi me? Yayi albarka. To Allah ya ƙara yawan ku cikin gidaje. Ba ku ce amin ba? Don gidajenmu su samu albarka. To idan amin ɗin nan da gaske ne, idan ke kaɗai ce a gidan mijinki, muna roƙon Allah ya ƙara mai arziki, ku zama ku biyu sati mai zuwa. Idan ku biyu ne, Allah ya sa ku zama ku uku. Idan ku uku ne, Allah ya sa ku zama ku hudu. Wacce ta ce amin, Allah ya sanya ta aljanna Firdausi. Abokiyar zama dole kenan, kuma mala'iku sun ansa. To insha Allah muna tare da JKD TV, Hamada Radio Reporters, 'yan jarida da muke aiki da su a wannan wuri. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi domin kuna yaɗa alkhairi.
To, kamar yadda na yi ta bayani akan iyayenmu mata, don ina girmama mace, ita ta kawo ni duniya, ita ta rene ni, da yawan mu mun zama marayu, iyayenmu mata suka ɗaga mu muka zama abin da muka zama. Hajiya Binta Muhammad, Assistant Woman Leader, muna miki barka da zuwa. Kuma ina so mata ku nuna kara, ku tafa mata so uku, domin mace ce mai kamar maza. Yawwa, to Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah abu na gaba za mu tafi zuwa ga program da ake kira exhibition of projects. So waɗanda suke riƙe da agenda su ɗan yi haƙuri, mun ɗan yi adjusting programs ɗin, mun ɗauko item 10, yanzu mun dawo da shi zai koma wurin item 6, that is exhibition of projects by graduates, wanda a daidai wannan lokaci wato za mu kira waɗanda suka koyi waɗannan sana'o'i su ɗan yi mana bayani a taƙaice na yadda aka tsara waɗannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zainab Shehu, na fito ne daga ajin Beadwork. Na tsaya ne a gaban ku domin in yi muku bayanin mahimmancin beadwork, abin da ake ma beadwork, yadda ake beadwork. Shi beadwork wani sana'a ne na hannu mai zaman kanta, mai zaman kanshi, wanda kowa da kowa, mata da maza, yara da manya, samari da 'yan mata za su yi amfani da shi a matsayin sana'a na dogaro da kai. Beadwork ana yin shi a kaya, wato atamfa, in an dinka za a iya kwalliyar beadwork a jiki, kamar yadda kuka gani ana beadwork a hijabi, sannan ana beadwork a abaya, za a iya ɗinka abaya wannan na yayi da ake yi, za a zauna a zana fulawa a yi mai beadwork, shi ma ya bada style yayi kyau. Sannan daga ƙarshe sannan ana yin beadwork a gyale, gyale karan kanshi a zauna a yi gyale, misali kamar wannan. Ana beadwork a gyale ya zama misali ga irin shi. Ana gyale kamar haka misali, ga shi akwai gyale na stones daban, sannan akwai gyale na beads da ake yin shi na yanzu. Duk ga misalan su na kwalliya ne da ake yin su, kamar misali ga irin su. Sannan ba daga nan beadwork ya tsaya ba, ana iya awarwaro na beadwork, sannan ana yin ɗan kunnaye na bead. Saboda haka bead sana'a ne na dogaro da kai akan kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, kamar yadda na ce. Sannan akwai kwalliyar maza, ba mata kaɗai aka tsaya beadwork ba, maza ma ana beadwork na hula, a zauna a yi design na hula yayi kyau, ba sai ku kaɗai ba. Saboda haka kayan kwalliya ne, fashion ne, kowa da kowa zai iya wannan al'amarin. Sannan da farko zan yi bayani akan yadda ake gyale. Yadda ake gyale, gyaleluwa kala biyu da muke da shi, zan yi bayani akan yadda ake yin su. Da farko ga gyale mai stones. Da farko dai in za ka yi gyale mai stones ɗin nan, da farko in za ka yi gyale mai stones ɗin nan, ana buƙatar a sama Indian chiffon. Idan ka sami Indian chiffon ɗinka yadi biyu, ka yanka, sannan sai ka je ka lafe, a lafe gyalen duka gefe da gefe. Bayan an lafe shi gefe da gefe, sannan za ka buƙaci stones guda biyu. Akwai sand bead, shine wannan da ake yin shi, da shi ake cin baki. Akwai sand bead, akwai crystal. Crystal ɗin su ne manyan nan, sand bead kuma ƙananun. Idan ka samu sand bead da crystal, za ka same su, sai ka bi duka wannan lafin bakin kamar yadda kuka ga wannan. Za ka bi bakin shi duka, ka ci bakin shi da shi, zai baka kyau, ya maka shape ya baka. Sannan bayan ka gama, za ka tanaji wani gum da ake kiran shi fabric gum. Idan ka samu fabric gum ɗinka, sai ka samu stones ɗinka, su ma kala biyu zuwa uku haka. Kamar yadda aka yi amfani da wannan, akwai cup shape ɗin nan na stone, sannan akwai size 16 ko size 20 na stones. Idan ka sama, za ka ninke gyalen ka ne, akwai yadda ake ninke gyalen. Idan ka ninke gyalen pleating, za ka zauna ka yi ironing ɗin shi. Idan ka yi ironing ɗin shi, in ka buɗe zai baka duka layi layi na yadda za ka bi ka ɗiɗɗiga gum ɗin nan naka akan wannan layin. Idan ka bi ka ɗiɗɗiga wannan gum ɗin, sai ka sauka ka samu stones ɗinka na gefe.
Sai ka bi duk wannan layi layin da ka daga stones, ai da ka daga gum, sai ka bi stones din a hankali, ka bi bish, ka bi bish cikin tsari, line by line ne. In ka gama, za ka ga ya baka abin da kake buƙata. Daga nan sai ka kai shi ka sa shi a cikin steaming machine, a yi steaming din shi, zai kama iya wanki lafiya lau. Daga nan amarya, 'yan mata, manya, mai jego, mai aure, mai zuwa unguwa, wani event, dinner, komai da komai, zaki yafa gyalanki, ke ma kin zama mai capacity insha Allah. Sannan akwai gyale na bead zalla. Ya kuka gan shi? Ai da bambanci da wancan. Wannan ma sai ka zaɓi gidan biki ko kuma gidan event ɗin da za ka, sai ka zaɓa. Ya kuka gani, ba ku sha'awa ba? Bai yi kyau ba? To sai ka zaɓi inda za ka je ma. Idan ka samu shi ma same thing, in ka samu wannan yadi ɗin na wancan karan, za ka samu yadi shi ma, sannan sai ka samu wannan sandwich ɗin tare da cone shape. Idan ka same shi, shi ma the same thing, za ka bi bakin, ka yi cin baki. Idan ka yi cin baki, bayan ka gama cin baki, to akwai wani pencil da ake amfani da shi na bead. Idan ka samu pencil ɗin nan, sai ka bi shi duka, ka zauna ka yi design, ka yi design. Idan ka bi design ɗin, akwai fulawa, talent ne na kanka da zaka samu, kamar masu lalle, akwai fulawan da zaka zauna ka yi, ka zauna ka zana fulawan ka mai kyau da zaka bi da bead ɗin. Akwai sand, akwai crystal da ake amfani da shi, ko a ce akwai wannan abu ana kiran shi broken pipe. Idan ka sai broken pipe ɗin ka za ma ka samu pencil, ka yi drawing, ka zana. To sannan akwai wannan fabric gum ɗin, shi ma zaka ije shi daban. Idan ka gama zanawa, sannan sai ka ɗauka wannan sandwich, wannan da na ce breaking pipe ɗin nan, sai ka bi da shi duk wannan zanen da ka bi, sai ka zana. Insha Allah zai baka wannan drawing ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ummu Salma Ali Yusuf. Na fito daga ajin resin making. Na tsaya a gaban ku domin na muku cikakken bayanin yadda ake haɗa refillable pen. Da farko, idan za ki yi aiki, za ki samu kayan aiki kamar haka. Akwai resin, akwai hardener, akwai glitters, akwai mica, akwai stick, akwai roba, akwai measuring cup, pigment, mixer, lighter da sauransu. Idan za ki yi aiki, ba za ki ce za ki dinga aiki da kowane kaya ba da ko da yaushe. Dole sai kin tabbatar da cewar kin samu kaya guda ɗaya da za ki dinga aiki da shi. Sa'annan kuma za ki saka hand glove da face mask. Dalilin da yasa za ki sa hand glove da face mask, saboda ki kare lafiyar kanki daga cututtukan da ke cikin wannan chemical ɗin da za ki yi aiki da shi. Sa'annan za ki samu bairon ki wanda za ki amfani da shi. Kowa da ya san bairo abin rubutu ne, sa'annan kuma za ki iya ki mishi kwalliya da za ki yi aiki da shi. Za ki ɗauko wannan bairon, za ki cire ink ɗin da ke cikin bairon. Idan kika cire shi, kun gani kenan kamar wannan. Za ki ɗauko shi, sannan kuma za ki ijiye mold a kusa da ke, mold ɗin kwankwan bairon nan. Idan kika ijiye shi a kusa da ke, already dama idan kin cire wannan ink ɗin da ke cikin wannan bairon naki, za ki samu abu ki toshe bakin bairon. Idan kika samu abu kika toshe bakin bairon, sai ki ijiye shi. Za ki ɗauko resin ɗinki da hardener ki ijiye su, da measuring cup da roba da stick, ki ijiye. Idan kika ijiye, za ki auna hardener 5 mil, resin 5 mil. Za ki zuba, za ki dinga juya shi a hankali saboda kada ya bubbles. Bayan kin gama juyawa, za ki iya sa mica powder ko glitters ko pigment, any color. Idan kika saka, sai ki zo, idan kina so ki yi mai two color ne, dama kin riga da kin sa bairon ki a cikin mold ɗin shi, sai ki sa a rabin mold ɗinki. Bayan kin sa a rabin mold ɗinki, za ki ƙara, za ki ɗauko wani roba daban, ba za ki ce za ki yi amfani da roban da kika yi amfani da shi ba. Idan kika ɗauko wannan roban, sai ki ƙara auna hardener da resin 5 5 mil, ki zuba a cikin roban ki.
Idan kika zuba a cikin roban ki, za ki jujjuya shi a hankali shi ma, sabida kada ya yi bubbles. Idan kika gama jujjuya shi, sai ki ɗauko glitters ko pigment. Ba za ki sa kalan da kika sa ma wancan ba, za ki bambanta colour. Sai ki saka mishi. Idan kika saka mishi, shi 1:1 ne. In dai har kin yi amfani da 1:1, zai bushe miki ne daga awa 4 zuwa awa 6. Idan kuma kin yi amfani da 2:1, zai bushe daga awa 6 zuwa awa 8. Idan 3:1 ne, zai bushe daga awa 8 ne zuwa awa 12. Zuwa 12. To yanzu kuma mu wanda muka yi amfani da shi 1:1 ne, za ku jira bushewar shi ne daga awa 4 zuwa awa 6. To bayan haka ina yi wa kowa assalamu alaikum, Allah ya maida kowa gidansa lafiya.
Allah ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halarta wannan taro mai albarka, taro na yaye ɗalibai waɗanda aka koya musu sana'a. Wannan ƙungiya haƙiƙa wallahi ƙungiya ce mai albarka, mai wadda ake son mutane a ce suna haɗuwa akan irin wannan don su koya mutane alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairun nasu man yanfa'un nasa." Fiyayyen mutane shine wanda yake amfana mutane. Ya sake cewa, "Man dalla alal khairi ka fa'ilihi," wanda duk ya shiryar da alkhairi akai kamar shi yayi. To waɗannan bayin Allah, wannan ƙungiya sun haɗa kansu. A dama mu a garin Keke muna ta addu'a shekara da shekaru, muna cewa, "Ya Allah, Allah, duk wani baƙo da zai zo garin nan, Allah ya kawo mana wanda zai kawo mana ci gaba." Sai ko gashi Allah ya kawo mana irin waɗannan ƙungiyoyi, sun zo sun kafa ƙungiya, waɗannan samari jajirtattu sun kafa ƙungiya a wannan gari mai albarka, gashi ana amfana da su. Yanzu irin wannan sana'a da suka koya waɗannan yara maza da mata, sana'a iri-iri na hannu, kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne ba, musamman ga 'ya'ya mata waɗanda za su tafi gidajen mazaje, za su je wanda da irin wannan sana'a za su riƙa tallafawa, ba za su zauna su rungume hannu su ce kullum sai miji, kowane abu, kowane abu sai miji ya yi ba. To wannan ƙungiya Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan ɗalibai da aka yaye, muna fatan Allah ya sa musu albarka. A yi haƙuri, na so in tsaya har a tashi, amma kamar yadda mai gabatarwa ya ce, Allah ya saka musu alheri. Haƙiƙa akwai hidima a gidana, kuma wallahi saboda irin wannan ƙungiya tana a raina, yadda suke koya wa ɗalibai da kuma marayu sana'o'i, wanda ba ƙaramin alheri ba ne wannan. Wannan wata sadakatul jariya ce wanda suke yi. Allah Ubangiji ya saka musu alheri. Wallahi duk da taro da nake da shi, amma na yanke na je makarantar Malam Sadiq, shi ma yana sauka, muka biya can, daga can ɗin ne muka taso muka yo nan. Domin haƙƙi na musulunci, idan ɗan uwanka musulmi ya gayyace ka, to yana da kyau ka amsa kiransa, in ji shugaban halitta, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dalili da yasa kenan na taso, amma wallahi a haka yanzu haka akwai baƙi a gidana, kuma ina ma wannan ƙungiya fatan alkhairi, Allah ya ƙara mata albarka. Waɗannan ɗalibai Allah ya ƙara musu fahimtar abin da aka koya musu, Allah ya sa su ma su koya ma wasu, domin wannan abin da aka koya musu su ma za su koya ma wasu. Kaga abu ya tafi kenan. To wannan ba za a taɓa manta da wannan ƙungiya ba har abada, ta koyar da alkhairi. Kamar yadda dai na faɗi ɗazu, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi man yanfa'un nasa," fiyayyen mutane shine yake amfana mutane. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Allah ya muku albarka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya, Allah ya sa ma wannan ƙungiya albarka. Saboda haka ni dai almajiri ne, kuma ɗan ƙaramin almajiri, ba kamar yadda shi wannan mai gabatarwa ke cewa wai babban malami. A almajiri ɗan ƙarami, in ma kun dube ni za ku ga ɗan tsigigi ɗan ƙarami, ban da kauri. Yadda nake ban da kauri haka ban da karatu, haka nake. Saboda haka zan ɗan sa taimako na daga ciki, amma a yi haƙuri na almajiri ne, almajiri ba kuɗi gare shi ba. Naira zan sa, a yi haƙuri da ɗan abin da zan sa, ina da wata hidimar.
An riga an sani, kuma zan sa ₦20,000 ga ta a sa a cikin gidauniya. Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Da farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama da lafiya har muka samu halartar wannan taro mai albarka. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa da duk wanda suka bi sahunsa da kyautatawa. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Naja'atu Adamu Aliyu. Na fito daga ajin Eco Craft. Na tsaya a gaban ku don in gabatar muku da takaitaccen bayani akan yadda ake haɗa Eco Craft. Da farko, abubuwan da kake buƙata idan za ka haɗa Eco Craft su ne kamar haka: ruwa, roba, garin gypsum, molder, glitters da pigment. Yadda ake kwaɓa garin gypsum, procedure, yadda za ki kwaɓa abinki, da farko za ki kawo robanki. Idan kika kawo robanki, sai ki kawo garin gypsum ɗinki. Bayan kin kawo garin gypsum, za ki kawo molder. A cikin molder da za ki yi amfani da shi, za ki auna ruwa. Za ki auna ruwa daidai molder nan da za ki fitar da shape ɗin abin da kike so, waya Allah burner ne ko flower vase ne. Idan kika auna ruwanki a ciki, za ki juya a cikin roba. Bayan kin juya a cikin robanki, za ki kwaɓa shi. Idan kika kwaɓa, idan kika saka, za ki dinga ɗiban gypsum kina zuba a cikin wannan ruwa kina kwaɓawa. Bayan kin gama kwaɓawa, za ki ɗauki kwaɓaɓɓen garin ki ki zuba a cikin wannan molder naki. Idan kika zuba a cikin molder ki, za ki ba shi lokaci ƙalilan, yana bushewa ne a ƙasa da minti 10. Bayan ya bushe, sai ki ɗauka ki cire. Bayan kin cire, idan kina buƙatar fenti za ki iya yi, idan ba ki buƙatar fenti za ki sa mishi top bun saboda kar ya yi saurin fashewa. Wannan shine takaitaccen bayani akan yadda ake haɗa Eco Craft. Na gode da sauraro.
To, alhamdulillah, mun saurari Naja'atu Adamu Aliyu kenan, wanda ce mana bayani akan Eco Craft kamar yadda ake gani. To, kafin mu ci gaba, ɗazu mun sama halartar ɗaya daga cikin manyan baƙinmu, kuma ɗaya daga cikin wanda za a karrama a wannan rana, wani matashi bawan Allah mai rajin ganin cewa an samu adalci a ƙasa da walwalan talakawa da matasa, kuma ɗan gwagwarmaya ne sosai, inda ya tattaki tun daga jihar Niger ya zo wannan wuri, mai suna Comrade Bashar Musa Ibrahim. Muna masa barka da zuwa wannan wuri, kuma ya kamata mai masa tafi na girmamawa saboda dogon tafiyar da ya yi tun daga Minna ta jihar Niger don zuwa wannan taro albarka. Insha Allah ɗan lokaci kaɗan za mu faɗi wani abu a kansa in lokaci ya yi, insha Allah. To, sai mai jawabi na ƙarshe ko ta ƙarshe wanda za ta zo ta mana magana. Na'am, zan kira Adda Salisu wanda za ta zo ta yi bayani, kuma za ku ga na sa ta ƙarshe. Kusan in aka yi taro aka gaji, to ba abin da ake so sai a ɗan samu wani abu a ɗan motsa ciki ya ɗan yi ƙarfi. To, za ta yi magana akan catering, wato girke-girke na zamani, wanda insha Allah za mu saurara daga gare ta.
Our Excellencies, our royal fathers, religious leaders, members of the High Table, distinguished ladies and gentlemen, permit me to stand on this existing protocol. I am happy to stand before you to speak on the importance of learning catering. My name is Halimat Sadiya Idris. Catering is the art and skill of preparing, cooking, and serving food in a clean and professional manner. It is not just about cooking food. It is about nutrition, hygiene, creativity, and service. Learning catering is very important in our society today because food is a basic need of every human being. One major importance of learning catering is self-reliance. With catering skills, an individual does not have to Depend only on government or office jobs. A person can start a small business and grow it gradually. This helps to reduce unemployment, especially among youth. Another importance of learning catering is income generation. Catering provides many opportunities to earn money through weddings, naming ceremonies, parties, meetings, and daily food sales. Learning catering also promotes good health and hygiene. It teaches us how to prepare balanced meals, handle food safely, and maintain cleanliness. Catering is also important because it develops useful skills such as creativity, patience, time management, and discipline. These skills are not only useful in catering but also in everyday life. In conclusion, learning catering is very important because it provides employment, income, good health, and confidence. It is a skill for everyone, men and women, young and old. I therefore encourage everyone to value and embrace catering as useful and a profitable. I therefore encourage everyone to value and embrace catering as useful and profitable skill for a better future. Thank you for listening.
So thank you for this wonderful presentation, Aisha Salisu, on how you make this catering. And I know a lot of women will come to you so that you can advise them on necessary steps that they can take. To mun ji yadda ake ɗan bayanin abinci na zamani wanda ta yi a taƙaice, kuma wannan ya danganci mata ne kadai da yawa ba mu shiga kicin. To mata na iya zuwa su same ta don ƙarin bayani a kai. Distinguished brothers and sisters that are here, at this juncture we are moving straight to item 6, which is speech by guest speaker. And the guest speaker of today is no other person than the chairman of KK Elders Forum, Alhaji Halilu Muhammad. Please, let's put our hands together for him. So kamar yadda muka ambata, za mu zo ga babban bako mai jawabi wanda shi ne shugaban elders, wato dattawa na KK, Alhaji Halilu Muhammad, kuma zai gabatar da jawabinsa. Duk da kamar da na sani yakan yi da Turanci, wani lokaci sai in ɗan yi summarizing da Hausa insha Allah. To yau dai ban sani ba.
Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Our Royal Highness, the Sarki of Malali, other Royal Highnesses here present, traditional rulers, invited guests, ladies and gentlemen. My role here is to give a keynote address. It's not a speech as such, but a keynote address. A keynote address is supposed to be a crystal synopsis of what is taking place here today. So thank you. Permit me to stand on already established protocol. Let me on the outset say it is pleasing to be here this morning, not only to witness, but to give the keynote address on this auspicious occasion of the graduation ceremony of participants who have successfully completed a program on skills acquisition. I understand this is the fourth edition or so in the series of the program conducted by the group Youth Enlightenment for Peace and Charity Organization, YEFPAC, which is domiciled in my community, KKB, in Chikun Local Government of Kaduna State. I'm therefore proud of them, having come from that community. The thought of organizing a skills acquisition is In itself an apt and creative way of solving economic difficulties at a time when our society is passing through challenging times. I was told that about four categories of skill acquisition were captured in the just concluded program. Fields which include bead making, designs, eco-craft, and catering, with participants drawn to improve their livelihood, their dependents, and siblings. They should also impart the knowledge to others around them. The organizers who have executed this program with little or no help from anywhere deserve a special commendation. They are a group of youth who have dedicated themselves to the service of humanity. At this juncture, I would like to appeal to individuals of goodwill and government agencies, especially those dealing with developmental issues, to assist this group of selfless individuals as well as the participants to further encourage them in their vocations. This way, the economic fortunes and well-being of our people will be enhanced. Southeast Asian nations grew their economies through small-scale entrepreneurship. We can replicate same here and the country will be better for it. May I conclude this short address by once again congratulating YEFFAT and the participants for painstakingly undertaking this program. We wish all the best in whatever you have set forth to achieve. Thank you and God bless.
Thank you, the chairman of To, masu girma waɗanda suke wannan wuri mai albarka, saurari jawabi daga shugaban dattawa na Kebbi, kuma ya zo ya yi jawabinsu da Turanci. A farko cewa zai fara da nuna farin ciki wannan mai albarka, ba wai kawai don an gayyace shi ya zo ga abin da ke faruwa ba, a'a, sai dai gabatar jawabi a wannan taro mai albarka, waɗanda ɗalibai da aka koya musu sana'o'i kuma suka kammala a yau ake yaye su. Ya ce ya fahimci cewa wannan shine taro na huɗu a cikin jerurrukan tarurruka da wannan ƙungiya ta YEFFAT take gabatarwa, wanda ake gabatar da shi a nan garin Keke da kuma ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Ya ce saboda haka yana mai farin ciki akan haka. Ya ce abu na uku shine makasudin shirya wannan taro shine koyar da sana'a. Shi ya ce a kan kanshi hanya ce wacce za ta magance wasu matsaloli na tattalin arziki wanda al'ummarmu take ciki a wannan lokaci, wanda kamar yadda muka sani ƙasarmu na cikin wani yanayi. Ya ce an sanar da shi cewa an koya ma ɗalibai sana'o'i kala-kala har guda huɗu, waɗanda ya ambace su kamar yadda kuke gani an gabatar ɗazu. Ya ce yana ma waɗannan ɗalibai murna da fatan alkhairi. Ya ce zai ƙara kira ga ɗaliban da aka yaye da su yi amfani da abin da suka koya a wannan wuri domin su gan cewa sun yi amfani da shi wurin gina kansu, wato su zama masu cin gashin kansu ba tare da sun dogara ga wasu ba. Ya ce kuma yana kiransu da su ƙara koya ma 'yan uwansu, su isar da wannan ilimi da suka koya a wannan wuri ga waɗanda suke kusa da su. Ya ce hakika waɗanda suka shirya wannan taro sun shirya shi da kyau, ba don komai ba ne sai don su taimake ku a duk inda kuke. Ya ce haka su ma suna buƙatar wani wato girmamawa daga gare ku. Ya ce ƙungiya ce ta matasa waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wurin yi ma al'umma hidima.
Ya ce a daidai wannan gaba a jawabinsa ta biyar zai yi amfani ya kira mutanen alkhairi da gwamnati da masu hannu da shuni waɗanda suke ayyuka na ci gaban al'umma da su taimaka ma wannan ƙungiya domin ganin cewa ta haɓaka ayyukan da take yi domin inganta sana'o'in hannu a tsakaninmu. Ya ce ta wannan hanya tattalin arziki zai bunƙasa, walwalan mutane zai yi kyau. Ya ce ƙasashen yammacin duniya ba da wani abu suka ci gaba ba a tattalin arzikin ƙasarsu, a'a, ta hanyar koyar da sana'o'in hannu suka samu ci gaba. Ya ce haka shi ma a nan mu aiwatar da irin wannan wanda ƙasarmu za ta zama ƙasa mai albarka a nan gaba. Ya ce ba zai gama jawabinsa ba face ya nuna farin cikinsa ga wannan ƙungiya ta matasa ta YEPAD da kuma su ɗaliban da aka koya musu wannan sana'a da suka yi. Yana ma kowa fatan alkhairi a duk inda yake, kuma akan abubuwan da kowa yake so ya cimma a rayuwarsa, to Allah ya bashi nasara ga baki ɗaya. Ya ce na gode, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Da na yi a gurguje, ina ɗan kallon text ɗin a matsayina na ɗan ƙaramin ɗalibi. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. To insha Allah abu na gaba kai tsaye za mu tafi jawabai a taƙaice waɗanda ɗalibai, kamar da aka gani ɗazu, malamai suka fito suka yi bayanin waɗannan abubuwan da suka shirya. To za mu kira ɗalibai a gurguje wanda za su zo su ɗan yi karatuttuka da za su ilmantar da mu a cikin taƙaitattun lokuta. Shine ajanda ta bakwai, programs by graduates, wanda zan fara da kiran Hafsat Abdulhamid. Hafsat Abdulhamid, wanda za ta fito ta yi bayani akan manufofin ƙungiya. Saboda haka idan ta shirya sai ta gabatar.
Na zaune bai ga gari ba, wanda ya iya ya huta. Mai masaukin baƙi, manya-manyan baƙi, malamai da sarakuna, da 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, da 'yan uwana ɗalibai, ina muku barka da zuwa. Ni sunana Hafsat Abdulhamid. Na tsaya a gaban ku ne domin na faɗa muku kaɗan daga manufofin wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation. Na san al'umma za su so jin menene silar wannan farin cikin nawa a yau. To ba komai ba ne illa Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation da ta zama ɗaya tamkar ya dubu, abun kwatance gagara misali akan ayyukansu na yau da kullum. Taimakon marayu, na san kowa ya san ladan da ke kunshe a cikin taimakawa maraya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya riƙon maraya nasa ko na waninsa zai zauna da shi kafaɗa da kafaɗa a gidan aljanna. To Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana shiga ta zakulo marayu ta faranta musu har su ji cewa sun manta da maraicinsu. Koyar da sana'a shine jigon rayuwarmu, saboda duk wanda ka gani ya ɗaukaka, Allah ne ya nufa, amma sana'a tana ciki. Dan baka zuwa ka ɗibi kuɗi a ƙasa har sai ka nemo. Kamar yadda Hausawa ke cewa, iya kuɗinka iya shagalinka, in ka nema ka samu, in ka zauna ka ga zama. Don haka Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana koya wa matasa sana'a domin dogaro da kai. Mata da yara, kuma ba bar ku a baya ba. Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana shiga lungu da sako da zaƙulo ƙananan yara da mata waɗanda mazajensu suka mutu ko waɗanda mazajensu suka gudu suka bar su, domin ta taimaka musu, ta koya musu sana'a, sannan ta ba su jari domin dogaro da kai. Marasa ƙarfi ba su da ƙarfin bare a ce su nema. Allah mai iko, to Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana taimaka musu domin nishaɗinsu da walwalarsu. Farin cikin iyalai.
Shine zaman rayuwarmu. Idan babu kwanciyar hankali, koyon sana'a ma ba za ta yiwu ba. To, Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana ƙoƙarin sasantawa har da samo daidaito tsakanin iyalai. Matasa, cikin farin ciki nake sanar da ku Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana taimakawa matasa domin dogaro da kai, gujewa zaman banza, shaye-shaye da sata, da babban damuwan da ke damunmu a yau, wato fyaɗe da luwaɗi da dai sauransu. Da wannan ne ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation tana kiran matasa da su guji shaye-shaye, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin yana cutar da lafiya, hasali ma ya illata ƙwaƙwalwa. Tana kira ga matasa da su yi ƙoƙarin dogaro da kai, su koyi sana'a domin tsira da mutuncinsu. Alhamdulillah, nan nake cewa ina godiya, ina miƙa babban godiya da jinjinawa ga wannan ƙungiya mai tarin albarka da fatan nasara mai ɗaurewa. Da haka nake kira ga shugabanninmu, manyanmu, 'yan siyasa da sarakunanmu, da duk wanda yake da niyyar taimakawa wannan ƙungiya, saka hannun jari, ɗaukar nauyi, taimakawa marasa ƙarfi, da ƙofar a buɗe take domin ya garzayo zuwa Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation. Da haka nake cewa Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Fatan alkhairi. Bisalam.
To, alhamdulillah, mun saurari karatu kenan daga Hafsat Abdulhamid, inda ta mana bayani akan manufofin ƙungiya. To, kafin mu kira mai magana ta gaba, a daidai wannan lokaci mukan ɗan baiwa bakinmu da suke da uzurin tafiya daman su sanya albarka. Insha Allah za mu gayyaci mai girma garkuwar Chikun Babba, Alhaji Maharazu Abdulwahab, saboda yana da uzuri, sai jawabi, bayan jawabi kuma wani abu da za ta gabatar, sai mu Allah. Don Allah, wanda yake jawabi in dai na tafiya ne, za ku ba shi dama, amma wanda yau muna tare da shi, akwai ajanda ta musamman da za a yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma sarakuna da 'yan siyasa da malamai da shauran wanda Allah ya ba su ikon halartar wannan taro na yaye ɗalibai mai albarka, muna maku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ƙungiya da take yaye ɗalibai a wannan rana ta garin KKB, watan daman ba za ka yi mamaki ba in har aka zo za a yi wannan taro na yaye ɗalibai wanda ya shafi al'ummar KKB, domin mutane ne masu karama da karamci. So mutane ne waɗanda a jagoranci na al'umma za ka yi koyi da su, domin mutane ne masu daraja mutane da girmama mutane. So don sun yi wannan abun, ba za ka yi mamaki ba don faruwa abu. So wannan abu da suke yi domin ɗalibai, musamman ɗalibai mata, a irin rayuwar da aka shiga wanda ake ba da gudunmawa miji da mata yanzu. So wannan sana'a da aka koya wa waɗannan ɗalibai matan aure da 'yan mata da zawarawa da marayu, wannan abun koyi ne ga kowace al'umma ta koyi wannan abun arziki, domin an fara kaiwa wani matsayi saboda rayuwar da aka shiga, akan yi 50-50 a gidaje tsakanin mata da maza domin jagorancin al'umma. Idan mace na da sana'a, ba ta da lokacin gulma, ba ta da lokacin kawo wasu fitintunu da za a samu matsala. Daman mata su iyayen al'umma ne, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka koyar da mace ɗaya, kamar ka koyar da duniya ne gaba ɗaya. So wannan abubuwa ne da muke kira, muke kuma kallo Muke kallon mu kanmu za mu ƙara koyi da irin wannan abu da al'umma KKB da wannan ƙungiya, wanda matasa ne ma suka yi wannan tunani na tabbatar da cewa an kafa wannan ƙungiya wanda yau tana yaya ɗalibai karo na huɗu. So kaga an ka kalli yawan ɗaliban, za ka ga in aka tafi a haka a haka, so za ga nan gaba kusan al'ummar da suke KKB mata kaf za su zama suna da sana'a da za su iya dogaro da kansu. Su wannan abubuwa ne da ya kamata mu yi masa addu'a, kuma mu ƙara taya su murna, kuma mu ƙara ba su goyon baya da tabbatar musu da cewa za mu ci gaba da mu ma yunƙuri na ba da gudunmawa domin tabbatar da wannan ƙungiyar ta tafi akan hanya, insha Allah. Kuma wannan ƙungiyar da aka kafa, jagororin kafa ƙungiyar da wanda musamman aka ambata suna ba da gudunmawa domin tafi da wannan ƙungiya, Allah ya masa albarka, ya ƙara masa albarka, Allah ya sa wannan ƙungiya albarka. Albarka da muke fatan Allah ya sa, muna fatan ba ma al'ummar jihar Kaduna ba, a Najeriya gaba ɗaya a yi koyi ga wannan irin ƙungiya mai albarka da aka kafa a wannan gari na KKB a ƙaramar Chikun. Wannan insha Allahu za a samu ci gaba da wadata da wanzuwar arziki matuƙar ana kafa irin waɗannan ƙungiyoyin. Mai magana ta ƙarshe ta ce wannan ƙungiya tana ƙoƙarin tabbatar da cewa hatta shaye-shaye da ake yi wanda yake cutar da al'umma, wannan ƙungiya a garin KKB tana yaƙi da irin wannan abubuwan, sai da miyagun ƙwayoyi da shan miyagun ƙwayoyi da sauran al'amura waɗanda ba su dace ba. Wannan muna iya cewa mu ganau ne, jiyau ne, duka ba abin da ba mu shaida ba wajen wannan yaƙin da ake yi da shan miyagun ƙwayoyi a KKB. To da haka ne zan ce wannan ƙungiya Allah ya sa albarka. Kowa da ya zo wannan guri lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Kowa da ya zo wannan guri, Allah ya ba shi ikon tallafa wa waɗannan ɗalibai. Duk da ba mu gama tantance me za mu zo mu yi ba, so wannan ƙungiya a yau, kafin gudunmawa ta baya ta zo, za mu ba da tallafin ₦50,000 domin a fara amfani da shi. Insha Allah abin da zai zo na baya mai albarka muna nan za mu zo da shi ba da jimawa ba, insha Allah. Muna godiya, muna godiya, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Da farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama da lafiya har muka samu halartar wannan taro mai albarka. Tsira da amincin Allah ta ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da kuma duk wanda suka bi sahunsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, manyan baƙi, masu masaukin baƙi, malamai, sarakuna, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, wato YAFAD, da sauran 'yan uwana ɗalibai, ina miƙa gaisuwa da girmamawa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aishatu Aminu, na fito daga ajin Ecosas. Na tsaya a gaban ku don in gabatar muku da kasida mai taken muhimmancin sana'a a rayuwa. Ma'anar sana'a. Sana'a ita wata hanya ko aiki da mutum ke yi da hannu ko basira domin samun abin dogaro da kai ba tare da ya dogara da wasu ba. Sana'a ginshiƙi ce ta rayuwa mai inganci. Tana hana zaman banza, tana haɓaka tattalin arziki, tana samar da martaba da girmamawa ga mai ita. Sana'a na iya zama kamar haka: ɗinki, gini, gyaran waya, Uku, taimakawa gida da iyali. Ta hanyar sana'a mace na iya taimakawa mijinta ko iyayenta kula da al'amuran gida. Na huɗu, samar da kwanciyar hankali. Yin sana'a na ba 'ya mace ƙwarin gwiwa da gamsuwa da kanta a rayuwa. Na biyar, tsamowa daga zaman banza. Sana'a na hana zaman kashe wando ko shiga halaye marasa kyau. Na shida, gudunmuwa ga ci gaban al'umma. Mace mai sana'a tana taka rawa wajen gina tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Na bakwai, inganta rayuwar iyali. Idan mace na sana'a, tana iya taimakawa wajen biyan karatun 'ya'yayanta cikin sauƙi. A taƙaice, sana'a gadon mutunci ce ga 'ya mace, yana ƙarfafa girmanta, ƙarfinta da kuma matsayinta a cikin al'umma. Sana'a na da muhimmanci a rayuwar mutum. Shi yasa idan na ce zan ci gaba da gaya muku muhimmancin sana'a, lokaci ba zai ishe mu ba. Da haka zan taƙaita a nan. Ina fatan manyan baƙi su koma gida lafiya da iyayenku da 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Daga ƙarshe, assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, mun saurari Aisha Aminu kenan, inda ta yi magana akan sana'ar da sai ta gaba wanda za ta yi mana bayani akan mahimmancin girki. Na san kowa ya san mahimmancin girki ko? To, amma dai za ta ƙara ita Fatima S. Abubakar. Fatima S. Abubakar. Sai ta wato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya bamu dama da lafiya har muka samu halartar wannan taro mai albarka. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi sahunsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, manyan baƙinmu, masu masaukin baƙi, malamai da sarakuna, 'yan siyasa da 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, wato YEPAC, da sauran 'yan uwana ɗalibai, ina miƙa gaisuwa da girmamawa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima S. Abubakar. Na fito ne daga ajin catering, wato ajin koyon girke-girke. Na tsaya a gaban ku ne domin in gabatar muku da mahimmancin koyon girki ga 'ya mace a rayuwa. Koyon girki ga 'ya mace yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar aure da al'umma baki ɗaya. Ga muhimman dalilai kamar haka. Shi girki yana daga cikin manyan ayyukan gida da ake sa ran mace ta dinga yi a gida. Mace mai iya girki tana iya gamsar da mijinta da iyalanta, haka kuma yana kawo kwanciyar hankali da soyayya a cikin gida. Yara suna koya daga uwa, idan ta iya girki za su koya yadda za su yi tsafta da kula da kansu. Iya girki na rage kashe kuɗi a waje, har ila yau ana iya juya shi ya zamo sana'a. Mace mai iya girki tana samun yabo a wurin mijinta da al'umman gari da kuma danginta. Girki na taimakawa wajen sarrafa abinci mai kyau da tsafta wanda ke ƙara lafiya don kaucewa cututtuka. Mu duba tattalin arziki. Idan mutum yana dafa abinci a gida, yana rage kashe kuɗi wajen siyan abinci, kuma zai iya amfani da kayan gida yadda ya dace. Ilimi da ƙwarewa. Girki sana'a ce da ke buƙatar ilimi, tunani da kuma fasaha. Yana koya wa mutum yadda zai iya haɗa abubuwa da kula da lokaci. Taimakawa iyali. Girki na gina haɗin kai da soyayya a cikin gida. Iyaye da yara suna samun lokaci tare da jin daɗin juna. Cin abinci mai tsafta. Mutum zai fi yadda da abincin da ya dafa da kansa saboda ya san irin kayan haɗin da ya amfani da su da tsafta. Ƙwarewa da samun aiki. Girki sana'a ce da mutum zai dogara da kansa ta hanyar buɗe gurin sai da abinci ko kuma makarantar koyar da girki. Girmama al'ada da addini. A wasu addinai da
Al'adu, girki wani nau'i ne na hidima da sadaukarwa. A ƙarshe, girki ba kawai iya dafa abinci ba ne, yana nuni da ƙwarewa, tsari, ƙauna, tsafta da kuma kula da kai da wasunka. Saboda haka ya dace iyaye da al'umma su ƙarfafa 'ya'ya mata wajen koyon girki tare da girmama wannan ilimi a matsayin hanya ta gina rayuwa mai inganci da mutunci. A ƙarshe, muna miƙa godiya ta musamman ga dukkan 'yan ƙungiyar YAFAC bisa jajircewarsu wajen tarbiyya, ilmantarwa tare da ƙarfafa matasa, musamman 'ya'ya mata, ta fuskar koyon sana'o'i masu amfani kamar girki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka. Wassalamu alaikum.
To, alhamdulillah, mun saurari mahimmancin girki wanda wannan ɗaliba ta gabatar. Allah ya saka mata da alkhairi. To, a gurguje za mu tafi zuwa ga muhawara tsakanin eco craft da resin making, wanda za mu kira waɗanda za su yi wannan muhawarar. Yauwa, Aisha Muhammad Sani, wanda za ta fito ta magana kan eco craft, sai kuma Zainab Abubakar za ta magana kan resin making. Saboda haka idan sun shirya sai su gabato mu saurari wannan muhawara, kuma don Allah a saurara sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin mutane, mamallakin mutane, abin bautar mutane. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka, masu girma manyan baki, malamai, sarakuna, 'yan siyasa da sauran 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation. Ina ma kowa barka da zuwa. Sunana Aisha Muhammad Sani. Na fito daga ajin koyon Eco-Craft. Na miƙe domin muku bayani akan cewa koyon Eco-Craft ya fi koyon resin making. Ina fatan za ku saurara ku ji dalilai na kamar haka. Ga dalilan da ya sa koyon Eco-Craft ya fi koyon resin making, musamman ga mata masu son tsaftace muhalli ko samun sauƙin farawa. Domin idan ka koyi eco, za ka iya farawa da jari ɗan kaɗan wanda ɗan talaka zai iya farawa da shi. Amma shi resin ga tsada ga chemical wanda zai iya cutar da lafiyar ɗan adam. Kuma shi eco kowa zai iya koyon sa, babba da yaro. Amma resin sai an mai hidima. A ce sai ya yi awa 5 ko 10 kafin ya bushe. Koyon eco ya haɗa waɗannan abubuwan kamar haka. Na ɗaya, kare muhalli, eco-friendly. Eco-craft ana amfani da kayan da ake sarrafawa, recycling material, kamar robobi, kwali, takarda da sauransu. Haka yana rage gurɓacewar muhalli. Na biyu, akwai samun sauƙin kayan aiki. Za ka iya fara eco da kayan da ke gida, ba sai ka siyo resin ko chemical masu tsada da haɗari ba. Na uku, babu haɗari ga lafiya. Resin na iya fitar da wani sinadarai masu illa ga numfashi ko fata idan ba ka yi amfani da kayan kariya ba. Eco-craft tana ga aminci da lafiya. Na huɗu, yana ilmantarwa, yana koya wa yara da manya yadda za su sake amfani da kayayyakin recycling, yana ƙarfafa ilimin muhalli da fasaha. Na biyar, ribar tana da tasiri kai tsaye. Sana'ar nan na da amfani kai tsaye a gida, kamar yin kwanduna, jakunkuna, kayan ado da sauransu. Na shida, haɗin kai na ƙungiyoyi. Yawancin NGOs da makarantu suna tallafa wa masu eco-craft fiye da resin making saboda manufar su kare muhalli. Na bakwai, zai iya zama sana'a mai ɗorewa. Sana'ar eco-craft na da sassauci kuma yana da amfani mai ɗorewa, musamman a cikin al'umma masu ƙaramin ƙarfi. Kammalawa. Jama'a, idan na ce zan ci gaba da zayyano muku mahimmancin koyon aikin eco, lokaci ba zai bar mu ba. Don haka nake so in tsaya a nan. Ina roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman 'yan ƙungiyar Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, ƙungiyar taimakawa marayu, wato YAFPAC. Ina roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kan koyon sana'a. Da farko, manyan baƙi, malamai, sarakuna da manyan baƙi da suka zo, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, tare da wayanda suka zo wannan taro namu mai tarin albarka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, suna na Zainab Abubakar. Na tsaya a gaban ku domin mu tattauna muhawara akan cewa resin ta fi eko. Dalilan da na sa in ce resin ta fi eko: resin wata abu ce wacce ake kwalliyar zamani da ita. Ana kuma yin abubuwa daban-daban kamar haka. Hujjoji su ne kamar haka. Na ɗaya, muna da agogo. Agogo ana yin shi ne, ana iya sa shi a gurare da yawa kamar haka. Ana iya sa shi makarantu, ana iya sa shi kamfuna, ana iya sa shi a gidaje, ana iya sa shi a ofisoshi, ana iya sa shi a gurare da yawa. Lokaci ba za ta kai mu domin mu faɗa abubuwa da yawa ba. Kuma sannan shi kanshi mai yin eko yana amfani da agogo wajen duba lokacin da abin shi zai bushe. Sannan na biyu, muna da fure, wanda shi ma ana amfani da shi a gurare kamar haka. Ana amfani da shi a kamfanoni, restaurant, ana amfani da shi a hotel da gurare kamar haka. Shi ma lokaci ba za ta bar mu mu faɗa abubuwan da ya kamata. Shi ma, sannan kuma muna da bayuka kamar haka. Akwai refillable pen and non refillable pen. Shi ma ana amfani da shi. Shi ma kanshi mai eko yana amfani da shi sai ya rubuta eko da shi. Sannan kuma muna da punch. Muna da punch, shi ma kala biyu ne. Akwai na asalin resin, sannan kuma akwai na mai punch a wanda ba a sa resin a saman shi. Shi ma sannan muna da key holder. Key holder ana amfani da shi kamar haka. Shi ma key holder ana iya sa, ana sa shi a gidaje, ana sa a makullan gidaje, ana sawa a makullan kamar haka. Sannan kuma muna da plate. Ana amfani da plate, ana da plate, kuma shi ma kanshi mai eko yana amfani da plate don gurin cin abinci ko ya kawo wa baƙi shi wayanda suka zo gurin shi. Kuma idan na ce zan faɗa muku abubuwan da resin ke, za mu yi mu kwana ba a nan gurin ba mu yi ko rabi ba. Da Allah a tafe. Resin kalan eko ba za ta iya yin wannan abubuwan da na lissafa ba. Idan na ce zan gaya muku abubuwa, lokaci ba za ta bar mu ba. Ina mai tabbatar muku da cewa ta fi eko, ta ce resin yana illa, shin yana hana haihuwa ne, ko kuma yana kawo ciwon koda ne, ko kuma yana tada ulcer ne? Dalilin da yasa ake sa eko don haihuwa, saboda yana da wani wari, warin ba ta illa, ba ta komai akan abin da take yi. Da Allah a tafe. Sannan kuma ta ce ana amfani da shi, me yake cutarwa? Baya cutar da komai, baya komai. Gashi yana kawo riba mai albarka a cikin rayuwar mu. Resin yana da kwalliya sosai a rayuwa. Ina gaya muku, ba mu tsaya iya muhalli ba.
Alhamdulillah, mun saurari muhawara kenan daga ɗalibai. To, kafin mu tafi zuwa ga abu na gaba, kamar yadda na faɗa ɗazu, mun samu halartar ɗaya daga cikin baƙi wanda ya tattaki daga zuwa Naija, kuma a daidai wannan lokaci za mu ba shi dama ya zo jawabi saboda yana da uzuri na tafiya. Shine Alhaji Comrade Bashir Musa Ibrahim, zai ɗan sanya mana albarka kafin ya tafi, insha Allah ta'ala, da kuma ɗan tsokaci da zan yi an jima kaɗan a kansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished ladies and gentlemen, I greet you all in the perfect way of greeting, the greeting of Jesus Isa alayhi salatu wassalam, and the greeting of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I also thank you, these organizers, Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, for giving me this ample opportunity to have a say in this great and memorable occasion, which I see as timely. Thank you once again.
Without taking much of your time, I am honored to be here today to celebrate the achievement of those outstanding graduates. Your hard work, your dedication will pay off by the special grace of Almighty Allah. And I'm excited to see the impact you will make in your chosen field. As you move forward, remember the skills are the key to unlock opportunity. So continue to learn, innovate, and push to your boundary. To the graduates, congratulations once more on your achievements. May these skills take you to a greater higher. To the organizers, I also thank you for investing in the future of this talented individual. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The gentleman standing before you is Bashar Musa Ibrahim, comrades. He was born in Bosso, Local Government Area of Niger State. He started his primary education at FUT Staff School, Minna in Niger State, and also his junior, his senior secondary school in GSS Minna, Niger State. Bashar Musa Ibrahim obtained his diploma in banking and finance from the prestigious University of Abuja. Later on, he moved to obtain his first degree at Federal University of Technology in Minna and also his master's degree at University of Hertfordshire, East London in the United Kingdom. He also obtained postgraduate diploma in public administration from Niger State Polytechnic, Zungeru. His personal qualities are integrity, honesty, trustworthy, and principle in leadership, discipline, humility, courage, resilience, good listeners, justice and fairness, accountability, transparency, youth empowerment, and community development. He is driving. Bashar Musa Ibrahim is a dedicated Nigerian politician and public spiritual individual known for his commitment to good governance, community development, and people-centered leadership. He hails from Nigeria and has consistently demonstrated a strong passion for grassroots mobilization and public service. He is driven by the belief that leadership is a trust and the governance should prioritize transparency, accountability, and welfare of the people in general. Over the years, Bashar Musa Ibrahim has actively engaged in political and economic affairs, working closely with youths, elders, and stakeholders to promote unity, peace, and sustainable development. Bashar Musa Ibrahim is particularly passionate about empowering youth, people, improving social welfare, and advocating policies that enhance economic growth and social justice. His leadership approach is anchored on inclusiveness, consultations, and service to humanity. Known for the humility, discipline, and determination, he continues to inspire confidence among his supporters and constituents. His political ambition is rooted in the desire to contribute meaningfully to the nation building and to create opportunities that will improve the life of ordinary citizens. Based on this, this organization, Youth Enlightenment for Peace and Charity Foundation, presented this award to Alhaji Bashar Musa Ibrahim in recognition of your remarkable service to humanity and your unwavering commitment to uplifting the community. Your compassion and generosity are truly Wannan lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين. أما بعد، may I be allowed to stand on the existing protocol? In fact, I am not really the representative of the college, but then it is supposed to be the director principal of the college, FGC Kaduna, Prince Adeyanju O. Adewale, but because he is to be given award today, university, from a prestige university in America, and then he's also to proceed to Lagos to collect another award by the old students of this college today. So he directed me as a director to represent the college. This hall, you know, every community that wants to come here has to pay, or organization has to pay more than 200,000 to stage anything here. But he said, as part of the community services, we are to give them for free. So, in fact, because of what they presented to him, they have been helping the needy, the orphans, and the youth. He said part of it is that we should also be part of what they have been doing. This organization is really helping in security, development, and youth awareness. So thank you very much. And we feel so honored to be given award by this organization. And as you said, you know that the Prophet ﷺ said, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو عمل صالح، أو ولد صالح يدعو له. All these three are combined in this skills acquisition. All these three are combined in this skill acquisition. May Allah reward you abundantly. May He be with you and strengthen you and your family. And then may He make you prosper here in this world and enjoy the eternity in the next world. So sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Before you go, we have a message. So Alhamdulillah, we thank Almighty Allah for giving the Vice Principal this opportunity to be here with us. May Almighty Allah reward you abundantly, and may Almighty Allah bless Federal Government College Malali and its entire staff. At this juncture, the organization feels necessary to award this school with an award of excellence, which I will invite the chairman of AK Elders Forum, in person of Alhaji Amir Muhammad, to come forward and present this award of excellence to Federal Government College Malali for giving us the opportunity to be here. So please, let's put our hands together for FGC Malali. Please, the students, you are busy taking pictures. I said give your round of applause to FGC Malali for honoring us today and giving us this wonderful opportunity. So thank you. May Almighty bless and reward you abundantly, Sheikh. Now, to, a taƙaice za mu tafi Kai tsaye wurin ba da wannan Award of Excellence wanda wannan ƙungiya mai albarka ta shirya. Zan gayyaci Malam Muhammad Salisu ya gabato don miƙa lambar girmamawa zuwa ga Chairman KK Elders Forum, Alhaji Allu Muhammad, saboda gudunmawa da yake bai wannan ƙungiya mai albarka da kuma jajircewa da yake yi ganin ta samu ci gaba. So Alhaji Salisu Muhammad, idan yana kusa sai ya gabato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. By the power bestowed on me to present an award to Alhaji Halliru Muhammad in recognition of your remarkable service to humanity and unvarying commitment to uplifting the community. Your compassion and generosity are truly commendable. May Almighty Allah reward you abundantly. Jazakumullahu bil khair.
To muna godiya, Alhaji Alluru, da wannan gudunmawa da ka ba da. To za mu kira wanda za a ba shi lambar girmamawa ta gaba, shine Alhaji Ibrahim Umar Malau, wanda kamar yadda muka sani wannan bawan Allah ya daɗe yana baiwa wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi da ke garin Keke da Ɗan Bushiya gudunmawa don ganin cewa sun samu ci gaba. Mai girma maji daɗin Sarkin Ƙarafuna zai fito domin a karrama shi a wannan rana mai albarka. Na'am. Sarkin Malali. To za mu kira mai girma Sarkin Malali wanda zai gabato don miƙa ma mai girma maji daɗin Sarkin Ƙarafuna wannan lambar girmamawa mai albarka saboda irin gudunmawar da yake baiwa al'umma da matasa da ɗalibai da makarantu a wannan yanki mai albarka. Muna fatan Allah ya ƙara ma jagora, ya baka lafiya, ya ƙara ma arziki, ya ma zuriyanka albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Manyan baƙi da ɗalibai da suka zo wannan wuri mai albarka da kuma mai girma Sarki Malale, muna muku fatan alheri. Yadda ku zo lafiya, Allah ya mai ku gida lafiya. Sannan muna ƙara jaddada godiya ga wannan ƙungiya mai albarka bisa ayyukan alheri da take yi wanda ta saba, wanda take koyar da sana'a ga gajiyayyu da marayu da sauransu duka. Allah ya mana albarka, Allah kuma ya saka alheri, Allah kai ya gaje da su akan wannan ayyuka na alheri da suke. Muna ƙara jaddada godiya ga al'umma baƙi wanda suka halarci wannan wuri mai albarka, da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan muna fatan ɗalibai, muna kira a gare su domin su tabbatar sun yi koyi da wannan ɗabi'a na gari da koya musu Wanda za su je su zauna lafiya da mazajensu ba tare da matsawa ba, saboda hanyar da aka ɗora su kai hanya ce ta dogaro da kai. Allah ya sa su amfani 'yan baya, su ma al'umma su amfani da su a wannan ƙasa mai albarka gaba ɗaya. Saboda wannan taro da wannan kuma makaranta, wannan sana'a da ake koya ma wannan ɗalibai a wannan ƙungiya mai albarka bai taƙaita iya Keke ba, wannan al'umma ce ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan abu ya shiga ko'ina da ko'ina, sai su mata iyayen al'umma ne, wanda kuma su suka fi yawa a wannan abubuwan da ake koyar alkhairi, wanda zai taimake su da 'ya'ya da 'yan uwa gaba ɗaya da kuma abunan zamantakewa yau da kullum a gidajen aure da sauransu. Sannan muna ƙara da godiya ga shugabanni na ƙungiya, tuna kan su Malam Nura Mujahid da sauran cabinet, sarkin matasa, sa Salafi, su Shagali, ga su nan duka da suke tarayya cikin wannan alheri, da mu kuma da muka raɗe su domin mu tarayya cikin lada a wannan alheri. Allah ya haɗa mu a cikin aljanna gaba ɗaya. Muna ƙara da godiya da wannan dama da aka bamu da karramawa. Ina ga wannan lokacin da wannan makaranta ce yayin ɗalibai, wannan ƙungiya ce yayin ɗalibai, sai sun karrama mu. Ya ce wani abin ya yi. Muna godiya akan wannan, Allah ya saka alheri, kuma za su cikin ba da gudunmuwa 100% insha Allah a wannan ƙungiya mai albarka. Lala, mun gode.
To alhamdulillah, muna godiya Alhaji Ibrahim Umar. Kamar yadda aka sanar da ni, Alhaji Ibrahim zai sama wakilcin shugaba da Malam Usman coordinator, za a ɗan nuna mai waɗannan ayyuka. Da Allah mutum biyu kawai, daga shugaba sai coordinator, za su zaga da Alhaji Ibrahim su nuna masa wasu ayyuka da aka yi. To a daidai wannan lokaci za mu gayyaci babanmu, malaminmu, tsohon shugaban makarantar Kaduna State Polytechnic, Malam Suleiman Aliyu, da ya gabato, domin dama su manya suke magana na ƙarshe. Ko kuma kafin nan zan gayyaci mai girma Wazirin Ancau da ya gabato ya sanya mana albarka kafin babanmu, a matsayin shi na malami kuma harka ne na ilimi, zai ɗan gyaggyara mana wasu kurakuranmu na ƙarshe insha Allah ta'ala. Mai girma Wazirin Ancau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Sarki Malali, manyan baƙi da suka halarci wannan wuri, iyayen yara ɗalibai da suka zo wannan wuri, ina muku fatan alkhairi. Ina muku farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu, ya nuna muku ranar kammala wani gaba na koyon sana'a da kuke yi. An yi ta maganganu masu ma'ana wanda gaskiya ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, amma an ɗan yi mantuwa, musamman ku waɗanda kuka koyi wannan sana'a. Da Allah ku ɗan bani hankalin ku minti ɗaya, saboda ba lokaci, da lokaci ne zan iya muku lacca na awa ɗaya akan sana'a. Yau dai kun koyi sana'a, ku ɗauka cewar kun koya ne don koyar da wannan gaba. Kuma duk sana'ar da ka koye ta, in fa ka iya, sunanka zai kai wurin da ba kai ba. Ɗaya kenan. Kuma sana'a ba a ci gaba sai an riƙe gaskiya. In ka riƙe gaskiya da amana, to za ka yi sana'a mai inganci. Kuma ina so in ƙara kiran hankalinku, sana'a wani abu ne wanda yake ka yi haƙuri da riba, ka daure kuma da irin crisis da za ka samu, matsalolin irin faɗuwa ko na abu, kar ka fara ka bari, ka daure. In kuma ka samu wanda ya fi ka a gaba, ka biye mishi, ka koyi abin da baka iya ba, to nan ne za ka iya sana'a. Kuma don Allah, don Annabi, in ka riƙe gaskiyanka, ka riƙe amana wacce za ta fishe ka har ƙarshen rayuwarka, wacce wani ma zai takama da kai.
Musamman da kuka taso, yawancin ku 'yan mata ne, ba matan aure ba. Ku riƙe sana'ar da za ku je gidan mijinku da shi, ta zama muku abun alfahari, ya zama cewar ba sai kin jira abin da mijinki zai baki ba. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara agaza muku akan dukkan wani al'amura. Malaman ku kuma Allah ya ƙara ba su basira na koyar da ku, ba ma ku ba, har kowa da kowa. Don Allah, don Annabi, ku riƙe sana'ar nan da kyau. Duk abin da mutum ya koya, ya ɗauka ya koya don Allah, kuma zai riƙe don Allah. Allah ya sa ci gaba a ciki. Na gode.
To, alhamdulillah, mai girma Wazirin Anchau, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To, insha Allah za mu gayyaci babanmu gaba ɗaya domin ya mana jawabinsa, sannan kuma zai sanya wani lambar girmamawa ga jami'an da suka ba da gudunmawa a wannan ƙungiya, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ina taya mu farin cikin samun halartar wannan taro mai albarka. A taƙaice, duk waɗanda aka koya musu wannan sana'a su dage su tsaya kansa. Ita kuma wannan ƙungiya, Allah ya ƙara ƙarfafa ta, ta ci gaba da wannan aiki na alheri. Alhamdulillah. Yawwa. To, alhamdulillah, muna godiya da wannan jawabi. To kuma insha Allah, kamar yadda na faɗa, za a zo da lambar girmamawa da wannan ƙungiya za ta baiwa wasu daga cikin coordinators waɗanda suka assasa duk waɗannan ayyuka na alkhairi. Kuma za mu kira shi babanmu former rector, wanda zai zo ya ɗan sanya musu wannan medals ɗin da ainihin aka tanadar musu, insha Allah ta'ala. So idan na ba da, zan dinga miƙa ma shi shugaba, shugaba zai miƙa ma shi babanmu, shi kuma yana sanya ma waɗanda. Dinga ya mun sunayen.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, za a ba a wasu jami'anmu waɗanda suka gudanar da wannan sana'a, coordinators da supervisors na wannan program ɗin. Akwai Muhammad Kabir Idris As-Salafi, shine chief supervisor na department na Malali. Za mu fara da shi, bismillah. Kabir Idris As-Salafi. Nan ya kamata wani ya riƙe ni. The next one, akwai Abdulaziz Idris, shine coordinator na Malali, shi ma ya matso a rataya mai wannan. Akwai Isa Salisu Cinkoso Gidan Kabo. Akwai Abubakar Shagali, shi ma yana cikin coordinators na keke shi ma. Akwai Muhammad Nura Abubakar, sarkin matasa. Nura Abubakar, Nura Abubakar, sarkin matasa. Ina jin baya nan, bari mu tsallaka. Akwai Mustapha El Majority. Na Nura Abubakar ya zo. Akwai Muhammad Bello Ibrahim.
Muhammad Bello Ibrahim yana cikin coordinators na Malali. Akwai Muhammad Sani Kasubta. Muhammad Sani Kasubta. Akwai Ammar Baba Adamu. Ammar. An ba wa bayan Allah wannan lambar girmamawa ne saboda gudunmawar da suka ba da a cikin wannan program ɗin. Ba sa keke, ba sa malali, su tabbatar da cewa wannan program ɗin ya tabbata. Kuma alhamdulillah sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Kuma gaskiyar magana, ina cikin yaba musu sosai irin yadda suka ɓata lokacinsu, ayyukansu da sauransu domin su tabbatar da cewa wannan program ɗin ya yi yadda ya dace, an koya ma ɗaliban nan sana'a yadda ya dace. Ina godiya sosai, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma abin da kuka yi ku ci gaba da yi. Wannan ya zama izina da sauran members ɗinmu domin ƙara ƙwarin gwiwa kaɗai akan wannan abun. Kuma ina fata kowanne next one, insha Allah, duk wani member na ƙungiyar nan yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ba wannan lambar girmamawa. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, mun saurari mika wannan lambar girmamawa ga waɗannan bayin Allah, dakaru, jakadai waɗanda suka ba da gudunmawa aka kai ga cin wannan nasara. To, kamar yadda taro ya zo ga ƙarshe ko kusa da ƙarshe, akwai certificates da aka ga ya dace za a ba da shi a yanzu domin ganin an sanya wa mutane ƙwarin ɗalibai waɗanda suka yi jagoranci na wannan sana'a, insha Allah ta'ala. To, za mu kira Alhaji Salisu ya gabato don miƙa ma wasu sashe na ɗalibai wannan certificate ɗin. Saboda haka, Alhaji Salisu, muna gayyatar ka wannan wuri tare da girmamawa. To, ɗalibai sai a saurara. Yawwa, to kage, to insha Allah za mu gyara. To, insha Allah. To, ɗaliba da zan fara kira ita ce Fatima Harun. Fatima Harun, idan na kira ba ta nan zan wuce. Maryam Muhammad Sani. Maryam Muhammad Sani. Maryam Muhammad Sani, ita ma ba ta nan. Duk wacce na kira ta zan wuce. Ai an wuce ki, ai sai dai ki haƙuri. Ramatu Mansur. Eh? A'a, wannan wani suna ne? Fatima. Ai ba Abubakar na kira ba. Harun na kira ne. Ga ta nan a tsaye, ban kira ki ba tukun. Ramatu Mansur.
Aisha Siraju. Aisha Siraju. Fatima Alƙasim Garba. Fatima Alƙasim Garba. Ok, ko ka tuna mu. Fatima Alƙasim Garba. Ai ba kira sunan ki ba. To ai shikenan, ba ki ji me na faɗa ba? Duk wacce na kira sunanta ba ta nan, ta yi haƙuri. Fatima Alƙasim Garba. Ba ta nan kenan. Zainab Halliru. Ita ma ba ta nan. Amma abun akwai mamaki ba a ce an zo taron ku, ko ake yayewa, amma kun tafi yawo, ga manyan baki na zo ne. Ba za mu ba wanda bai nan ba, duk wanda bai nan ya yi haƙuri. Duk wanda bai nan ku yi haƙuri. Zainab Halliru. To, Injiniya Muhammad Sani Jabaka, Talban Unguwar Sarki, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, za mu kira Alhaji Bello Waziri da ya gabatar don miƙa ma ɗalibai na gaba insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa, wacce na kira ba ta nan, shikenan. Fatima na ciki. Habiba Adamu. Habiba Adamu. Na so ne dama ta zama as punishment. Firdausi Abdullahi. Firdausi Abdullahi. Mardiya Abdulkadir. Mardiya Abdulkadir. To, mun gode Alhaji Bello, Allah ya saka da alkhairi. To, insha Allah za mu kira mai anguwa Ismail ya gabato don miƙa ma ɗalibai na gaba. Mai anguwa Sama'ila. Ummu Salma Aliyu. Ummu Salma Aliyu. Zainab Shehu. Shi zan kira ne shi kuma ga ƙarshe. Ka tambayo in ba ta nan, wuce ta. Naja'atu Adam Aliyu. Naja'atu Adam Aliyu. Naja'atu Adam Aliyu. Ba ta nan. Ai ban ganta ba. To, mai anguwa Sama'ila, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira Malam Ibrahim Aliyu baban ya gabato don miƙa ma ɗalibai na gaba. Zainab Abubakar. Zainab Abubakar. Zainab Abubakar. Aisha Muhammad Sani. Aisha Muhammad Sani. Halimatu Sadiya Idris. Halimatu Sadiya Idris. Ba ta nan ko? Ni'matullah Musa Jibril. Ni'matullah. Ƙarshen nan. Siraju. To, mun gode baba, za mu kira Alhaji Siraju Abubakar, wakilin keke, da ya gabato don miƙa ma ɗalibai na gaba.
Fatima Abubakar. Fatima Abubakar. To yanzu aka zo kanki. A yi haƙuri ko? Fatima. Fatima S. Abubakar ko? Yawwa, a yi haƙuri, ɗazu kin zo. Aishatu Aminu. Aishatu Aminu. Sai Hafsat Abdulhamid. Hafsat Abdulhamid. Hafsat Abdulhamid. Ba ta nan? Sai Fatima Alkasim Garba.
Wa zai bada?
To mun gode, mai girma wakili, Allah ya saka da alkhairi.
Me ya rage? Me ya rage? Me ya rage?
To abu na kusa da ƙarshe, akwai kyaututtuka a gurguje wanda ɗalibai da aka koya ma sana'a suka shirya wa malamansu don ganin cewa an girmama su, an mutunta su, an ba su ilimi. To kamar yadda aka ji, ba an zaɓo mutum 20 ne saboda ƙarancin lokaci, amma waɗanda ba a kira su an ba su certificate ɗinsu ba, su yi haƙuri, za a ba su daga baya. In muka ce kowa sai an kira ta zo nan an ba ta certificate, za mu kai yamma. To shine muka tsinta wasu a kowane mataki, amma sauran za a ba ku naku daga baya insha Allah. To kamar ba su shirya ba.
Closing prayer. Closing prayer. Shi ne ke daga award ɗin ko? To yanzu ai ina malaman da za a ba, okay, su ne nan. Wa zai miƙa wannan? To yaran su samu wakilai mana. Su ne duka nan za su.
Wannan abu ko tun ɗazu ya kamata a ce kun tsara ba. To kamar yadda muna ba da haƙuri, abu na ƙarshe a cikin shirye-shiryenmu shine akwai kyaututtuka da ɗalibai suka shirya ma malamansu, wanda zan kira sunayensu kuma su za su miƙa musu ɗaliban da kansu don su nuna godiya akan wannan abin da aka yi musu. Malamin da zan fara kira shine Abdulaziz Idris Garba. Idan yana kusa sai ya gabato, sai a gabato da kyaututtukan a ba su, sai su miƙa. Na'am. To kamar yadda ake gani, ga ɗalibai nan suna miƙa wa malaminsu kyauta na abubuwan da Suka shiryo, suka tsaro, ga shi nan muna gani. To Allah ya saka da alkhairi. Sai malami na gaba, Malam Kabir Idris As-Salafi. Malam Kabir Idris, wai ina As-Salafin ne? Kuma a nan makarantar ne 2005. Yawwa, wai ina As-Salafin ne? Kuma a nan makarantar ne. To masha Allah, masha Allah. To Allah ya saka da kai, gaskiya ne. Yawwa, sai Malam Isa Salisu, Malam Isa Salisu. Sai Malam Usman Abdullahi. To sai kuma na gaba wanda za a bai wa jagoran wannan tafiya, Malam Mujahid Yahaya. To ɗalibai, mun gode, Allah ya saka da alheri. To akwai wanda za ta wakilce ku ɗaya ta ɗan nuna jawabin godiya. To idan kun miƙa. To na ba ki saƙon 30, saƙon 30.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya mun gode ƙwarai sosai ga wannan karramawa wanda ƙungiyar nan ta mana. Ba mu san da me za mu saka musu ba. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da mafiyin abin da suka mana. Allah ya saka musu da mafiyin abin da suka mana. Na gode.
To kafin ku tafi, akwai kyauta da ɗalibai suka shirya ga Malam Murtala Usman, wanda kuma zan miƙa musu don su miƙa mai insha Allah. Ka amma abubuwan daɗi, ga drinks, ga kaji, sai na ji kamar ni ne Malam Murtala ko in koma kai ne wannan daɗi haka. Yawwa. Masha Allah, to mun gode. So insha Allah zan sake kiran mai girma Talban Unguwar Sarki, Injiniya Muhammad Sani Tabaka, da ya gabatar da miƙa certificate zuwa ga Hajara Yahaya Hassan. Na'am, kuɗin sauri ku tafi. To ɗalibai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hajara Yahaya Hassan. To alhamdulillah, za kusa da ƙarshe, za mu je ga jawabin godiya, inda zan kira Malam Usman Abdullahi Gabo ya zo ya gabatar insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma 'yan uwa da abokan arziki barka da zuwa, muna musu barka da zuwa wannan guri, kuma mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ɗalibai wanda suka koyi wannan sana'a su sani cewa fa ba wai kuma shi kenan hakan nan mun ƙyale su ba kenan fa. Dole za mu bibiya al'amuran su na sana'ar nan, kuma za mu tabbatar da suna yin sana'ar nan cikin inganci.
Insha Allah. Wassalamu alaikum. To, alhamdulillah, zan kira Malam Kabiru Idris As-Salafi ya zo ya rufe mana taro da addu'a.
To, صلوا على النبي الكريم. اللهم صل.
Assalamu alaikum, masu girma manyan bakin mu, a yi haƙuri, bai kamata mu tsaida addu'a ba, an so a yi tuya kamar da na faɗa. Babanmu yana wurin nan kuma ba mu so yanayin jiki, amma kuma an ce ana so a ɗan ji muryar shi ya ɗan faɗi kalmomi na alkhairi, ɗalibai waɗanda za su ɗan ji daɗi insha Allah. A yi haƙuri a ɗan sanya albarka insha Allah. Mai girma Sarkin Malali, saboda mun ga yanayi ne, to kuma ɗalibai suka ce a ɗan sa albarka.
Ko addu'a da shawara waziri. Ai wai muryar ka suka so su ko cewa kai Allah ya muku albarka, kawai ku gama lafiya, shi kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma manyan baki, ɗalibai, malamai wanda suka koyar da sana'o'i, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa abin da kuka yi ya sa shi cikin mizani. Ko kuma ɗalibai da aka koyar da ku, to ƙalubale a gare ku, ba an koyar da ku bane kawai dan ado, an koyar da ku ne don sana'a. Ina ga dukan ku kila a ce 'yan mata ne ko kuma budurwai, to wanda za su je gidan mijinta ta ci gaba da yin sana'a, ya riƙe kanta, ta riƙe 'ya'yanta da ma mijinta. To sana'a fa babban abu ne wanda ba a wasa da shi. Kar ka rena sana'a, duk yadda yake, in ka gyara sana'a, ka tsare gaskiyanta, to insha Allah za ka ɗaukaka a ciki, za ka kai inda baka sani ba. Ina fata Allah ya muku albarka, ya maka albarka, ya mana albarka baki ɗaya, da fatan kowa zai koma gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, a nan muka zo ga ƙarshen wannan taro mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi. Manyan bakinmu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, ya bar ku lafiya, ya sa a gama lafiya. Kuma Malam Kabiru ya gabatar da addu'a, so zan ƙara kullewa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.